Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ana fargabar mutuwar wasu mutane guda biyu da kuma jikkatar wasu mutane da dama bayan wani rikici da ya ɓarke a garin Ɗan Bagina da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, biyo bayan wani rikici da ya ɓalle tsakanin manoma da kuma masu ɗiban yashi. Rashin magewayi a wata firamare a nan Kano ya haifar da wasu ɗalibai mata kamuwa da cututtuka da mata ke ɗauka inda babu tsafta. Za mu je da wani kare da ya gamu taɓin ƙwaƙwalwa a unguwar Bubbugaji ya fara cizo kan mai uwa da wabi. Sai a biyo mu sannan a hankali don jin yadda ta ƙarki. Inda ranka ka sha kallo, ƙone gawar matashi a kusa da wata makabarta a nan Kano ya bar baya da ƙura a wani yanayi mai ban tsoro. Su kuma masana sun ce aljani da nau da yake toshe mutum lokacin da yake barci ba shi da alaƙa da magagi. Wato dai ba ɗan juma ba ne da ɗan jummai. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu fara ne da yin tsakure daga cikin baitukan marigayi Malam Aliyu Na Mangi. Dama dai waƙar Aliyu Na Mangin ta yi matuƙar kamanceceniya da wa'azi cikin hikima da kuma baitoci masu cike da zalaƙa. Inda wasu daga cikin baitukan nasa ke cewa ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace ka bari ya karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa. Wannan dai kaɗan ne daga cikin baitukan da mawaƙin ya yi. Babu shakka wannan baiti yana cike da nuna al'umma taka tsantsan da gudun duniya, da kuma tunawa da makwancinmu wato kabari. Dalilin yin wannan tuni da ya yi ya biyo bayan tsintar wata gawa da aka yi unguwar 'yan ƙasa da ke ƙaramar hukumar Dala. Kuma wannan gawa an ƙone ta babu kyan gani, an kuma jefar da ita a bula. Lamarin da ya tashi hankulan al'ummar wannan unguwa, domin kuwa duk wanda ka gan shi zai gan shi cikin tashin hankali da zulumi. Al'ummar wannan unguwa ta 'yan ƙasa da ke ƙaramar hukumar Dala sun shaidawa wakilin Muftahu Mahmud Sanka cewar wannan gawa fa ta daɗe akan wannan bola, ko ba tare da an zo an ɗauke ta ko an binne ta ba. Abin mamaki dai a nan shine gari kamar Kano da ke cike da musulmai baligai akilai da kuma al'umma masu tausayawa, amma a ce wannan gawa ta jima a wannan waje ba tare da an suturta ta ba. Idan ma dai ana binciken waɗanda suka kashe wannan gawa suka ƙone ta ne, to kamata ya ce an ɗauke ta an kai ta ɗakin gwajin gayayyaki ko kuma dai a suturta ta ba a yasar da ita ba, irin abin da ake gani a kudancin ƙasar nan, inda su ne can za a ga gawa an jefar da ita. Har ila Mufitahun ya tuntuɓi mai unguwar makafin da Ali Ma'azu, wanda kuma a yankin unguwarsa ne aka jefar da wannan gawa aka ƙone. To amma dai bai yi cikakken bayani ba, ya dai ce wannan magana tana gaban mahukunta. Sannan kuma filin Inda Ranka ya ƙoƙarin taɓa Ali da kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin shan sun samu labarin jefar da wannan gawa. To amma dai hakan mu bai cimma ruwa ba, da haka za mu sanya wakafi a nan. To amma dai ya kamata a sassata wannan gawa, kasancewar dukkaninmu mamata ne. Allah Ubangiji ya sanya mu dace, ya gafarta mana. To shin kowane gata ya kamata a yi wa gawa, musamman idan an tsince ta a wannan yanayi, musamman ma ta fannin hankali da addini? Tambayar kenan da na miƙa ta da Malam Nura Jajaye, wanda ya ƙarin haske kamar haka.
Dukkanin wanda ya rasu aka samu mutum 40 waɗanda suka yi masa sallah, ba a samu wanda yake zuwa gidan boka ba, ana sa ran Allah zai gafarta masa. Da haka ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Wannan gawa ya kamata a kyautata zato, a mutunta ta, a girmama ta. Wannan shine ka'ida da doka ta addinin Musulunci, kuma wannan shine zai sa kai ma wata rana ko da naka ko waninka ko kai, Allah kai ma ba zai bari ka tozarta ba.
To da fatan an faɗaka. To sai dai a daidai lokacin da muke haɗa wannan rahoto, sai kuma aka samu ɓarkewar wani rikici da ya ɓalle a garin Bagina da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu tsakanin manoma da masu injinan ɗiban yashi. Dama dai an jima ana kai rana tsakanin masu gonaki da kuma masu ɗiban yashi a wannan yanki. To amma dai a wannan karo an ce fa ta yi tsami har sai da ta kai jami'an tsaro sun yi harbe-harbe, har ma ake fargabar cewar mutane biyu sun farga mu gidan gaskiya yayin da aka zarce da wasu mutane zuwa asibiti. Wasu mutane su biyu da suka garzayo zuwa teburin Inda Ranka sun shaida mana halin da ake ciki a daidai wannan lokaci, har ma suka nemi ɗaukin mahukunta.
Sunana Hafiz Ishaqa Ahmad daga Dawakin Kudu.
A mazaɓar ɗan Bagina. Ɗiban yashi za su yi, ba aikin da za su yi da shi na sayarwa ne za a fita da hanya, kuma ɗiban yashi nan an fara ba mu san yaushe ne lokacin daina shi ba, kuma ba mu da aikin da ya wuce wannan noman rani. Idan kuma har an yi wannan aiki na ɗiban yashi, to gabaki ɗaya rayuwar mu tana cikin barazana, don wannan aiki na noman rani gaba ɗaya kamar an yi kansu ɗinsa ne a gurin mu.
Sunana Harisu Muhammad. Ma'aikata suna mana barazana, yau su zo, gobe su zo, suna kawo farmaki, har ma sun kama wasu daga ciki. Abin kuma ya kai kama zari, ya zo ya kasance yau ɗin nan abin da halin da ake ciki, wasu daga cikin jami'an tsaro sun zo garin nan sun harbi wasu, sama da mota 15 suka zo garin nan. Yanzu haka halin da ake ciki, mutum biyu sun rasu, mutum biyu, mutum huɗu kuma suna babban asibiti na Wudil.
Kan haka ne dai wakilin Sunusi Sha'ibu Musa ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta wayar tarho, amma dai bai ɗaga wayar ba. Sai a kasance da mu a cikin shirinmu na An Tashi Lafiya domin jin cikakken rahoto akan hakan. To Allah Ubangiji ya ji kan musulmi, waɗanda kuma suke kwakwanci Allah ya ba su lafiya, Allah ya yayyafa wutar ruwa. To wannan kenan. Yanzu kuma sai rahoton wani uba da 'ya'yansa mata ke karatu a firamaren Festival da ke kusa da Ƙofar Wambai a ƙaramar hukumar Birni, inda wannan bawan Allah ya zargi rashin makewayi a wannan makaranta da sanya wa 'ya'yansa cututtukan infection, wato dai cutukan da mata ke ɗaukowa a bayan ɗakuna marasa tsafta. Wannan uba dai ya shaida Inda Ranka cewar rashin lafiya ce take damun 'ya'yan nasa, aka kai su asibiti, da ƙarshe dai aka gaya masu cewar ga abin da suka je sau kwaso. Har ma ya ce ya je makarantar ya kuma iske tarin tashin hankali, domin kuwa makarantar kaf a cewarsa babu makewayi sai wani waje mara kyan gani inda yaran suke tsuguna suke yin fitsari, inda ya ce ba ma infection ba, komai za a iya ɗauka a wannan waje, inda ya roƙi gwamnati kan cewa Allah ta duba makomar yaran.
Makarantar ce ba ban ɗakin da yara za su yi kewaya. Ba babu ban ɗaki ba, in kaje babu gurin tsuguno, in kaje tamkar bola babu, sai wanda ije wanda suke area gurin su shiga su gani inda gurin yaran suke abun. Na tabbata a kashi 10 wasu suka je suka ga gurin za su tsaye da yaran su da zuwa gurin. A sai abun.
To kai kana da 'ya ne a wajen?
‘Ya'yana biyu, kuma ɗaya daga ciki ta sa infection na wannan matsalar da ake ɗauka a gurin fitsari. Kuma ɗaya daga cikin su muna tafiya da shi nake nuna masa wani guri in ce irin wannan guri ka daina kaza, ka sake yin fitsari irin nan ka ga, sai yake gaya min cewa ai nan gurin ma ya fi gurin makarantar su kyau. To sai na je da ido na na gani.
Wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi ta tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, wato Balaraba Ɗanlami da Zuli, wanda ya ce za su bincika a kuma saurare su zuwa nan gaba kaɗan za su bayyana matsayinsu dangane da zargin rashin makewayi a wannan makaranta. To Allah ya kai mu. Ba sauraro, shirin Inda Nan Gaba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Su kuwa masana sun ce aljani da nau da ke toshe mutane lokacin da suke barci ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da magagin bacci. Masanan dai sun ce magagin baccin wata cuta ce daban. Wakiliyarmu Khadija Abdullahi Tukuntawa ta yi nazari ta kuma haɗa mana rahoto kan magagin bacci.
Masanan sun ce idan ɗabi'ar magagi ta samo asali tun daga ƙuruciya zuwa girma ka iya zama larura, illa dai nau'in yanayin baccin da galibi yara masu ƙarancin shekaru su suka fi yin wannan yanayi. Sai dai a wani lokacin daidai da manyan akan ji suna sumbatu yayin da suke bacci. Filin Inda Ranka ya jiyo ra'ayin mutane dangane da magagin bacci.
Eh, na taɓa yin magagi. Sai da safe ake ban labari cewa ashe ɗauka ta aka ba da ni ɗaki. Ina bacci sai aka tashi aka ce in fita waje. Aka tashe ni in je in fitsari, ashe sai na kwanta a wajen.
Wata rana na dawo daga makarantar Islamiyya da daddare, na zo na tarar gidanmu a rufe. To kawai sai na kwanta akan benci. Kawai ina juyi, wallahi sai kawai na faɗa cikin kwata. Kin ga magana a gayan ai bata taso ba. Da kaina na warware, jini ya zuba. Kin ga ko ai dole na warware.
Gaskiya ban san na ba, sai bayan na tayi daga bacci ake ban labari na yi. Akwai lokacin da ne magagin ga tirela nan ta taɓa biyo ni. Allah ya taimake ni, to ina cikin ihu kawai he na firgita na farka. To a wannan farka da na yi ne na gane cewa magagi nake yi.
Dr. Aminu Shehu Ibrahim wani likitan ƙwaƙwalwa ne ya ce magagin baccin ba shi da nasaba da wani aljani da ake kira dannau, illa dai kawai ƙananan yara da yanayin magagi ya fi tasiri a kansu saboda yanayin ƙuruciya.
Magagi kan iya zama ciwo, amma yawanci lokuta ba ciwo ba ne. Wani abu ne wanda yawanci magagin bacci yara ne suka fi fiye da manya. Magagi yana iya zama ciwo idan ya kasance a kullum shine abin da mutum yake yi diman da'iman. Abu na biyu kuma yana da tasiri akan baccin da mutum yake, domin lokacin da ka tashi daga bacci kana wasu abubuwa, yana rage annashuwa da kuma Jin daɗi da bacci da mutum yake samu. So sai ya kasance mutum baya samun bacci isasshe.
To an gaida Khadija, da fatan da yake ma ba kya yin magagen. Daga unguwar Bubbugaje kuma wani shu'umin kare ne ya gamu da taɓin hankali inda yake cizo saki ba ƙaidi kan mai uwa da wabi. Wakilinmu Ahmad Salisu Bacirawa Nokiya yana da ci gaban labari.
A ranar Lahadin da ta gabata ne wannan mahaukacin kare ya bulla unguwar Bubbugaje da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda ya riƙa kan mai uwa da wabi yana cizon mutane. Su ma dai wasu daga cikin yaran da karen ya ciza sun yi mana ƙarin haske.
Salisu Ibrahim, kare ne ya cije ni shekaran jiya kamar ƙarfe 11. Mutum yana zaune ya biyo shi ya cije shi.
Sunana Maimuna Salisu, ɗan yayata ne. Wallahi kare ne ya cije shi. Wai suna zaune, yana zaune ne suna wasa, wai sai ga karen ko yana bin wani kare ne ko suna faɗa ne, sai ko raba su ko menene ne, sai wai aka ce min, ni dai kawai dai an zo an ce min wai gashi nan kare ya cije shi.
Sani Yahaya, wanda aka fi sani da Alhajin Maharba, ɗaya ne daga cikin masu kiwon karnuka, kuma makoci ne ga inda abin ya faru. Ya ce tuni suka samu nasarar hallaka wannan mahaukacin kare.
Akwai wani abu da muke kira ciwon haƙori in sanyi ya buga. To karen ya fara wannan laulayin, kaɗan mai ɗaura karen ya daɗe yana yi, kaɗan ya ga karensa ya fara wannan laulayin sai ya sa shi a sasari ya ɗaure. To amma yanzu da yake kowa ina ɗaura kare, yaro da babba, to shi yaron da bai san haka ba sai ya bar karen. Shi kuma karen ya kama wannan zai tafi wata unguwar ne, ya bar unguwar sai tafi wata unguwar ya kama wannan ta'adin. Kuma mun samu labarin an ce an kashe shi a nan wajen Kano Ganduje.
To an gaida Nokiya. A ɓangaren mu na neman taimako kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah da aka nemi a sa kai sunansa. Wannan bawan Allah dai ina fama da lalura domin ku kansa ce ta fito masa a hammata. Har ta kai baya iya bacci, bayan da aka je asibitin Malam Aminu Kano kuma sai aka ce ai kansa ce. Yanzu haka dai sun rubuta masa wata allura da za a riƙa masa 40,000 duk zagaye ɗaya. An kuma ce sai an masa zagaye kusan huɗu ko biyar. Da haka wannan bawan Allah ya shigo da takardarsa, ina neman ku taimaka masa da kuɗi ₦240,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da yi masa wannan allura. Ya ce ba shi da shi, da haka yake roƙon ku ya bayan Allah da a samu a yaye masa wannan baƙin ciki da yake ciki. Sai kuma takarda ta Amina Abubakar, Amina Abubakar kuma daga asibitin ita ma dai Aminu Kanan ta aiko da takardarta zuwa wannan teburi na Inda Ranka. Idan take roƙon ku ya bayan Allah da ku taimaka mata da kuɗi ₦200,000 da ɗoriya. Sakamakon gwaji da aka yi mata aka kuma gano tana da fibroid, wato dai ƙarin mahaifa. Don haka wannan asibiti ya ce ƙarin ya girma da yawa. Da haka sai an biya wancan kuɗi ₦240,000 a matsayin kuɗin da za a cire mata wannan ƙari. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani ɗalibi mai suna Isiyaku Abdu da ya samu gurbin karatu a kwalejin FCE da ke nan Kano. Isiyaku Abdu dai ina neman bayan Allah a taimaka masa da kuɗi ₦44,000 a matsayin kuɗin da zai registration, domin ku yana aji na huɗu ne FCE kuma yana karatun digiri. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai diga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum rashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma Zinira Garba Baban Ladi, sai kuma Ahmad Salisu Bacirawa Nokiya. Abraman Hamisu na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa bi salam.